Abin da suka fito yi, su informer ne, wato na kama jama'a. Da sa hannunsu ake shigowa gari a yi mana ta'asa.
Ya aka kuka gane haka?
Eh to, misali bincike ne. Can baya mun kama ba a kashe ba, to shine da bincike ya tsauri aka gano su.
To dama irin wannan na faruwa a wannan waje?
Sosai ma kuwa, ƙwarai kuwa, sun addabi jama'a gaba ɗaya, sun hana jama'a sukuni.
Kamar an ce jiya ma akwai wanda aka kama.
Eh, jiya ma an yanka tabbas.
Wa aka yanka?
Ban san sunan shi ba, amma an yanka tabbas.
Shi ma yana, kuna zargin yana cikin
Eh, shi ma informer ne, garanti.
To amma ku a matsayinku na mazauna Katsina, wani hali kuke ciki na batun wa'annan 'yan ta'adda?
To gaskiya, bayani na gaskiya, wannan jiha ta Kafur, ƙaramar hukumar Kafur, domin Allah ana cikin wani, ba a cikin kwanciyar hankali domin Allah. Amma yanzu da aka ba da wannan doka ta 'yan sa kai, ƙungiyar vigilante.
Su ne kenan suke ta aiki.
Yawwa, to shine Domin Allah yanzu suke ta aiki. Bayani na gaskiya kenan.
Ka ce lokacin da ba a sa ba kenan suna zuwa suna kashe ku, suna kwasa al'umma.
Kai, ai ba ma bacci. Ba a bacci.
Na'am?
Ba a bacci lokacin da wannan doka ba a sa ta baka, to ba a bacci, bayani na gaskiya. Amma tun da aka sa wannan doka, to wallahi tun daga lokacin har yau nake gaya ma, dama in an kama ne kawai kisa ne kawai.
Yanzu haka hankalin ku ya fara kwanciya?
Sosai ma kuwa. Bayani na gaskiya, yanzu na hankalin jama'a na ƙaramar hukumar Kafur nan Sabuwar Ƙasa, hankalinmu ya kwanta insha Allah.
Kuna bacci da ido biyu?
Sosai insha Allah, amma da bacci baya yiwuwa. Bayani na gaskiya, sun takura wa jama'a.
Yanzu samun 'yan sa kai ɗin nan su ne ke taimakawa?
Su ne sosai ma kuwa, yallaɓai.
An ce wannan a cikin su akwai wanda aka samu da bindiga, da gaske?
Sosai muku, AK-47.
Na'am?
Tabbas wannan haka ne. AK-47.
Cikin waɗanda kuka kama
Eh, cikin informer ɗin ba.
Aka samu wani da AK-47?
Eh, tabbas haka ne, misalin ƙarfe 7 na safiya.
Yanzu tana ina ita bindigar?
Yanzu tana wajen 'yan vigilante. Tana wajen su a yanzu.
Kidnapping, 'yan kidnapping ne.
Ina ne nan?
Sabuwar Ƙasa.
Da ke wani ƙaramar hukuma ne nan?
Ƙaramar hukumar Kafur.
To me ya faru muka ga wannan mutane?
Wallahi 'yan Kidnapping ne in gaya maka, suka zo suna sata aka kamo su. To shine muka zo da su informer, eh.
Yanzu haka me aka musu?
Sata ne suka fito su yi?
Eh to, masu satan mutane ne.
To me yanzu aka musu a wannan waje?
Haba, kashe su muka yi.
Yanzu haka sun mutu kenan?
Haba, sun tafi tun safe fa.
Su waye suka kashe su?
Ƙarfe 7.
To dama irin wannan yakan faru a wannan guri?
Eh, mu ƙa'ida dama in dai ya faru kashewa ne.
Idan kuka kama?
Eh, kashewa muke.
Yanzu mutane nawa ne kuka kashe?
Kuma Dakaran Dikko ne.
Su wa kenan?
Suke kashe su, 'yan sa kai.
Yanzu haka waɗannan mutum biyu kun kashe su kenan?
Eh, an kashe.
Tun wani lokaci ne aka kashe su?
Tun ƙarfe 7 na safe.
To yanzu da kuka kawo su nan gurin, ya kuke ganin za a yi?
Ai dama nan aka kawo su, dama nan aka kuma kashe su.
To idan an kashe su aka bar su a nan, ya ake yi da su?
Yau 'yan uwansu suna zuwa he su ɗauka wanda suka ga za su ɗauka.
Da yaushe, kamar tun dare kenan?
Yau idan dare, don mu yanzu da rana ko da safe ba za su iya zuwa su ɗauka ba.
Daman kuna fama da matsalar rashin tsaro ne da wa'annan 'yan ta'adda?
Muna fama da matsalar tsaro over.
Shi ne yasa kenan kuka tashi?
Shi ne ya sa, eh.
Na'am?
Shi ya sa gwamnati ta taimaka mana kuma muka samu nasara. Yanzu ka ga dai ga guda biyu, jiya ma an yanka ɗaya.
An yanka ɗaya wake?
Eh.
Shi ma yana cikin 'yan kidnapping?
Shi ma ɗan cikin.
Suna riƙe makamai ne a hannunsu?
Eh, wannan ma da aka kashe a ɗazun he da aka anshi AK-47.
Su waye suka ansa?
A gurin shi, 'yan sa kai.
Hello, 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 hello. To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Kamar waɗannan mutanen guda biyu da suka ɗan ɗauki minti 2 zuwa minti 4 suna bayani, mutanen ƙaramar hukumar Kafur ne a wani gari na Sabuwar Ƙasa, inda suke fama da kidnappers da informant da masu garkuwa da kuma masu kai musu bayanin ɓoye, ana cutar da su. Su ne suka yi nasarar cafke kusan mutum biyu suka kashe su, kamar yadda kuka ga gawawwakin a cikin bidiyon. Kuma sun bayyana cewa kamin irin su fara ɗaukar wannan matakin da gwamnan Katsina, wato Malam Dikko Raɗɗa, ya ba da umarni, suna fuskantar matsaloli sosai. Yanzu suna ganin cewa sun fara samun nasara. Fatan mu a nan Allah ya ƙara kawo mana wato ci gaba a cikin ƙasar mu baki ɗaya da ci gaban arziki da yalwar arziki a cikin al'umma baki ɗaya. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.